على الظالمين، ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa waɗannan fiskoki masu albarka, masu daraja, masu karamci a cikin wannan masallaci mai albarka mai karamci, masallacin Annur. Muna fatan alkhairi da albarka da ci gaba a rayuwarmu. Wannan ƙasa mai albarka, ba za mu gushe ba, muna yi wa wannan ƙasa mai albarka addu'a. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, da abin da lafiyar za ta ci ta sha, da abin da yake damuwa gare mu, tabbas akwai damuwa, amma muna fata Allah ya yi mana. Allah ya sa waɗannan jarabawan mun samu mun ci, illa iyaka mu samu sauƙi. Inna ma'al usri yusra. Babu shakka bayin Allah, a wannan awina addu'a ne za mu yi ta yi, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Muna fata, muna kuka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ba don mun dace ya yi mana ba, illa shi ne dai ya dace ya yi. Shi Allah ya dace ya yi, ya dace ya tausaya, ya dace ya yi rahama. Ko da mu ba mu dace a yi mana ba, shi ya dace ya yi mana. Muna roƙon ya yi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu, ya ɗaukaka mu da musulunci, ya ɗaukaka musulunci da mu. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, a wannan awina wato muna gabatar da mu akan ababe ne guda uku. Duk da cewa daga waɗannan ababe guda uku muka ɗauki guda ɗaya, muka ce mu fara da shi wanda yake yana da muhimmanci matuƙa. Da yawa daga cikin manyan malamai babu shakka sun gabatar da gwargwadon abin da suka sani matuƙa dangane da waɗannan abubuwa da za mu ambata. Sai muka ce mu kuma almajirai za mu biyo bayan su tabarrukan, muna neman albarka wato a cikin wannan al'amari. Bayin Allah, wannan al'amari ko kuma waɗannan al'amura su ne zakka da waƙafi da sadaka. Zakka da waƙafi da sadaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana wannan dan musulunci ya ƙara miƙewa ya yi ƙarfi, sa'annan musulmai ma kuwa su miƙe su yi ƙarfi. Kuma waɗannan ababe guda uku shi yake ƙara zumunci da ainihin wato fahimtar juna a tsakanin al'umma musulma. Ma dama an ce akwai waƙafi yana gudana, zakka ana ba da shi daidai yadda ya kamata, sa'annan kuma sadaka ana yin sa, to za ka ga al'umma za ta miƙe, za a samu abun yi, sa'annan kuma babu hasada, babu mugunta, kuma za a samu ƙarancin 'yan ta'adda. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, shi yasa muka rakkaza mu akan wani hadisi wadda Imam Al-Bazzar ya fitar a cikin musnadinsa daga hadisin wato Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu abubuwa guda bakwai wadda idan har ɗan adam ya yi ɗaya daga cikinsu ko dukansu, to lallai waɗannan abubuwa za su riƙa samar masa da lada ko da bayan mutuwarsa. Yana cikin kabarinsa, yana kwance, amma kuma yana samun alert, yana samun lada, lada na shigo masa ba kaɗan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da ilimi. Ya ce mutumin da ya bar ilimi a baya, ko kuma wato ya tona rijiya ya bari a baya, ko kuma ya samar da irin dam dam ɗin nan ya bari a baya, ko kuma ya shuka itatuwa ko itaciya ko dabino ko wani abu mai kama da haka ya bari a baya, ko kuma ya bar wasu littattafai wadda ya sanya su wato a matattara na karatu wato na musulunci ko kuma masallatai da sauransu, kuma ya bari a baya ana ta karantawa, ko kuma wato ya bar ɗa wanda yake mutumin kirki, ma'ana ɗa na kirki na gari, ya bashi, ya mutu ya bashi, yana nema masa gafara, Yana masa addu'a, yana masa fatan alkhairi. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, idan mun duba mun yi nazari a kansu, babu shakka su ne gadon bayan rayuwa, su ne gadon bayan rayuwa. Domin tabbas al'umma idan aka ce wato a iktisadiyya nasu ta yi kyau, to babu shakka za ka gansu suna da walwala, ibada za su yi da gaske. Duk wani ɓangare, duk wani abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora musu, to za ka tarar suna yin sa daidai ƙarfinsu, saboda waɗannan abubuwa an same su. Idan babu su, to sai a samu rauni. Kusan waɗannan abubuwa da babu su ko kuma sun yi ƙaranci, shi yasa ake samun waɗannan challenges da waɗannan wato matsaloli. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a cikin Suratul Baqara, yana cewa mu ciyar daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu na halal, ai da dukiyanmu ne wadda muka sarrafa shi, ko kuma noma ne abin da muka noma ya tsiro ya fito, to lallai mu ciyar daga abin da yake halal. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓa, zai sa albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kyautata rayuwarmu dalilin haka. Mu daina bari wato shaidan yana karkatar da mu, yana mana barazana, yana tsoratar da mu, yana mana dodorido, ya ce mana za mu yi talauci idan mun yi kaza, kaza za mu rasa idan mun yi kaza. Don haka mu daina yin haka, kada mu saurari shaitan, mu yi ƙoƙari mu zamanto masu ciyarwa, masu shayarwa. Don haka waƙafi, bayan Allah, kamar yadda muka ji ko kwanakin nan duka an yi bayanai akan abin da ya shafi waƙafi. Don haka idan da za a samar da waƙafi a cikin al'umma, wato wannan waƙafin wato zai taimakawa hatta mai waƙafin zai amfana da shi. Misali yanzu wanda ya gina masallacin nan ya yi waƙafi ne ko? To ai kaga zai shigo ya sallah. Idan ko ya shigo ya sallah kuma aka rubuta masa lada, kaga ya amfana da waƙafin nashi. Ba haka ba ne, bayan Allah? Da haka zaka iya yin waƙafi kuma zaka amfana da waƙafin. To ballantana kuma a ce al'umma da dama za su amfana da shi. Ƙasashe da dama, bayan Allah, da waƙafi wato suke wato kyautata rayuwarsu. Sa'an nan musamman waɗansu jami'at, abu ma zai baka mamaki, hatta ƙasashen Turai wasu jami'o'i manya-manya da makamantan haka zaka je ka tarar da suna da manya-manyan auqaf, wadda waɗannan waƙuffan su ne suke taimaka musu. Kuma mun sani waƙafi ana yin sa hatta wato akan wheelbarrow. Wheelbarrow nan za a ajiye shi a ce waƙafi, a riƙa ɗaukan kaya da shi. Wannan shine mafi typical wato ƙaramin example kenan, ƙaramin misali. Don haka waƙafi yana da amfani fiye da yadda ake tsammani, bayan Allah. Don haka dukiyarmu da muke da shi, mu yi ƙoƙari mu yi waƙafi. Za mu buga misali ko kuma misalai kamar guda biyu zuwa uku insha Allah, idan Allah ya sanya mana wato lokacin, ya sa albarka cikin lokacin. Na'am, akwai wani bawan Allah ana ce masa Abdurrahman Sumai, mutumin wato a Kuwait ne. An haife shi a Kuwait, kuma ya tashi a Kuwait, kuma ya girma a Kuwait, duk da cewa daga ƙarshe ya je ya yi karatu a Baghdad, ya karanta ilimi na likitanci, likita ne, yana da ilimin addini, kuma ya zo ya zamanto imam. Mutum ne mai ƙoƙari, ya zo ya buɗe irin wato kamar a shago na zakka da waƙafi da kuma abin nan wato sadaka. Allah ya sa albarka a ciki, ya bunƙasa. Kuma dama mutum ne wanda yake yana da thakafa, yana ainihin halartar tarurruka a ƙasashe da sauransu, yana ƙara samun khibra. Mutumin nan Allah ya masa albarka, har daga ƙarshe ya tattara tunaninsa ya taho Afirka, ya zauna Afirka, ya taimaki musulunci a Afirka. Ya dawo Afirka da zama, ya zauna shekara 29 kawai, shekara 29 ya yi Afirka, amma ya yi ayyuka na addini, ya yi ayyuka na waƙafi fiye da yadda kake tsammani. Bawan Allah nan ya gina masallatai sama da 5,700, sama, ba wai 5,700 ba, sama da haka. Sa'an nan kuma ya gina jami'o'i guda huɗu. Jami'o'in nan guda huɗu a cikin aljihunsa ya taimaki ɗalibai da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, ɗalibai 95,000 ko kuma sama da haka.
Sa'annan ya gina makarantu waɗanda suke tattare da wato abin da ya shafi haddan Alƙur'ani mai girma, makarantu na haddan Alƙur'ani mai girma wajen makarantu guda 860. Sa'annan kuma wato ya abin nan wato training, ya abin nan wato ya yi training ɗin malamai waɗanda za su riƙa shiga wurare suna yin da'awa kuma suna karantar da wato al'umma wato musulunci wajen mutum 4,000, kuma albashinsu daga aljunsa yake zuwa. Wannan bawan Allah ya yi center irin misali ka ce irin Annur ɗin nan, center wajen 204. Sa'an nan wannan bawan Allah aslama ala yadayhi, wato mutane da suka musulunta saboda ƙoƙarinsa, wato mutum miliyan 11 suka musulunta a hannunsa saboda ƙoƙari irin nashi. Sa'an nan akwai ababe da dama wadda abin da Abdulrahman Sumait ya yi. Baya ga haka bai tsaya akan nan ba, yayi littattafai da dama, yayi littattafai da dama, kuma musamman ma abin da ya shafi wato musulunci wato a Afirka. Sa'an nan kai yayi littafi ma zuwa ga ɗansa, Risalati ila waladi, wato wannan risala ce zuwa ga ɗana, kuma ya nuna masa a cikin wannan risala ababen da ya kamata ya ci gaba a kai da makamannin haka, kuma wannan ɗa ya ci gaba. ‘Ya'yayensa ba su wuce mutum biyar ba ne Allah tabaraka ta'ala ya bashi, ‘ya'ya guda biyar ne Allah ya bashi, uku daga cikinsu mata, a biyu daga cikinsu maza. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, a Profesa ya ba mu tarihin Abdulrahman Rajihi, wato bawan Allah nan da aka haife shi a Makka, abin a mamlaka, kuma ya tashi a mamlaka, sannan kuma ya rayu a mamlaka, ya yi ababe da dama na ban sha'awa. Idan ka je janubi Makka za ka ga irin wato mashru'at da Abdulrahman Sulaiman Rajihi wato ya yi. Yana da ‘yan uwa, balma yana da yayu, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa albarka, ya zo ya yi abin da yayun ba su yi ba. Wadda wannan bawan Allah shine ya yi banki na musulunci, wadda wannan banki ya bunƙasa har cikin ƙasashe daban-daban, wadda har yanzu ana amfana da shi. Wadda wannan bawan Allah 2017 ya rasu. Shi kuma Abdulrahman Sumait 2013 ya rasu. An haife shi 1947, sannan ya rasu kuma 2013, shi Abdulrahman Sumait. Sannan shi kuma Arrajihi, wato an haife shi a 1928 ko, sannan kuma ya rasu a 2017. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, wa'annan bayan Allah sun rayu fa a zamaninmu, sun rayu a zamaninmu, ba wani zamani ne mai nisa ba. Inda za a ce za mu ɗauki zamani ne mai nisa, mu ɗauka misali guda ɗaya daga cikin sahabbai, sai mu buga misali da Sa'ad bin Mu'adh. Sa'ad bin Mu'adh, wato a lokacin da ya musulunta a hannun Mus'ab bin Umair, da ya zo sai ya tsaya gaban al'ummarsa, sai ya ce, me za ku ce gare ni, me kuka sani game da ni? Mutanensa suka ce, mu abin da muka sani game da kai, kai shugabanmu ne, mutumin kirki, kana da karamci, kai bawan Allah ne. Sai ce, to wallahi maganganun kun nan haramun ne ku faɗe shi gare ni, sai dai in kun yi imani da Allah da manzon magana. Amma yanzu ba zan saurare ku ba har sai in kun yi imani da Allah da manzonsa. Al'ummarsa gaba ɗaya suka musulunta. Wannan bawan Allah da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza. Duk da cewa malamai sun yi fassara ana nufin mala'iku ne suke ta albishir wa juna cewa ga wani rai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi, wannan ya yaba masa, ya jinjina masa, ya karɓi ayyukansa. Wato al'arshin Allah ta girgiza, kuma mala'iku 70,000 suka halarci jana'izarsa. Kuma kwata-kwata shekarunsa 36 ya rayu a duniya. Ya rayu shekara 30 kafin ya musulunta. Bayan ya musulunta ya rayu shekara 6 kawai a musulunci. Amma sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda wato matsayin Sa'ad bin Mu'adh. To muna gani insha Allah a masallacin Annur muna kyautata zaton za a riƙa samu wa'anda za su biyo kafan irin su Sa'ad bin Mu'adh, irin su Abdurrahman, As-Sumait, irin su Sulaiman Ar-Rajihi da dai makamanninsu, wanda insha Allah wannan project da ake ta fama, mun sani wato wannan al'amari ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa annal masajida lillah. Kuma akwai mutanen Allah wanda idan suka zabura, to ina gaya muku, sai dai ku ga aikin nan alhamdulillah an kammala. Akwai daga cikin 'yan uwa waɗanda in suka zabura, babu shakka za ka gani cewa wa'annan ababe da muke faɗa sai zama to tarihi. Muna fata a samu 'yan uwa, Allah ya azurta wanda za su zabura, wato su gabatar da waɗannan ayyuka domin a samu wato ci gaba, hatta ma da wasu ma banda wannan. Don haka muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana waɗanda za su zabura a cikin al'umma a samu kammala irin waɗannan ayyuka. Kuma bayan Allah masu sauraro masu karamci, idan aka ce wato ɗan adam ya yi sadaka ko ɗan adam ya yi waƙafi ko ɗan adam ya yi zakka, yana ji a cikin jikinsa, yana ji a cikin zuciyarsa wato wani irin nishaɗi da wani irin jin daɗi. Wannan naturally haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa, domin dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu akan alkhairi. Wato sai dai idan mun taso ne, yanayin inda muka taso, wala Allah wannan wurin babu ruhi na alkhairi da yawa, to sai mu samu wato ghalat ko mu samu khalal, sai a samu matsala. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana a cikin suratul Rum: fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wato fitra shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu akai na alkhairi. Manzon Allah ke gaya mana a hadisi: kullu mauludin yuladu ala fitratin, wa fi riwayatin ala alfitra. Duk wani ɗa ana haifansa akan hanya ta farki, akan hanyar musulunci, illa anna abawai, sai dai watakila in ya taso ya samu iyayensa Yahudawa ne ko Majusawa ko Kiristoci, yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassirani, sai su lalata shi, ya tashi a bi'a, ya tashi a environment wadda babu addini, to sai su lalata masa wannan wato abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala halicce shi akai. Allah yana gaya mana a wata aya a cikin suratul Nur, Allah ya ce nurun ala nur. Malaman tafsiri suka ce nuri na farko da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ambata a nan wato shine annuri na fitra. Annuri da yake zuwa ya samu annurin fitra shine annurin Alqur'ani. Shi yasa zaka ga musulmi idan ka karanta masa aya sai kaga ya samu natsuwa, kuma zaka yi saurin wato fahimtar da shi, saboda dama akwai annuri na fitra. Amma me yasa shi kuma kafiri sai ka yi ta fama? Saboda bai da annurin fitra, ta riga ta kau. Da haka idan annurin Qur'ani ya zo sai ya karyata. Da haka sai ka yi ƙoƙari, ka yi ta fama, ka je nan, ka je nan, ka buga misalai, kai kaza, kai kaza. Don haka tukunna sai ka gani daga ƙarshe, wala Allah idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka, sai ka gani ya fahimta. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, idan muka koma baya kaɗan, daga cikin dukiya na Sulaiman Rajihi, aka ce an ƙiyasta dukiyansa a wancan lokacin ya kai kaman $5.9 billion. Ba fa riyal ko naira, $5.9 billion. Amma gaba ɗaya wato ya sadakar, kaɗan ya ɗauka daga ciki don ya riƙa ci da iyalansa. Wannan bawan Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki fara rayuwarsa. Mu ma ya kamata a ce mu yi wani abin da ko da ba kamansa ba, mu yi ƙoƙari ya zamanto Allah ya sa albarka cikin ƙoƙarinmu, domin wata rana mu ne, wata rana ba mu bane. Confirm inda muke nan, wallahi wata rana wasu ne za su tsaya, ba mu bane, confirm wannan mun sani. Qul innal mauta alladhi tafirruna min fa innahu mulaqikum. Wa sawwa al mauta bayna al khalqi turran fa kulluhum raha'inu lil fana'i yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turab. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi mana jagora, Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini, Allah ya ɗaukaka wannan addini da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya kawo alkhairi a Najeriya, Allah.
Ya kawar mana dukkanin musiba. Allah ya kawo mana sauƙi da mafita. Allah ya wadata mu. Allah ya cika aljihunanmu da alkhairi. Allah ya ƙara mana imani. اللهم أعز الدين وانصر ملوك المسلمين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية والسلامة والتقدم والثقافة في بلدنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أنت قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، دعوناك فاستجب لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك وانعم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني الله وإياكم.